Kuma ya kabbara. Kuma za a ga yanzu kamar su wasu jama'a daga cikin rawafid, za ka ga dan yanzu zamani ne mala, ba abin da ba za ka ji ba, ba irin kwama calar da ba za ka ji ba. Shi yasa dole a dinga gaya wa yara da muka yara suna zuwa makaranta, za su tafi jami'a, suna abokai, wasu suna aiki, a gaya wa yara sai sun tsaya sun kula. Yau abubuwa barna ta yawa, kuma a cikin karatun wani zai dinga fito ma da shegantaka. Yudilli bihi kasira wa yahdi bihi kasira. Yawa duk a ciki ne. Yanzu wasu suna nan su kuma wayannan hadisan da aka kawo na sahawu ɗin nan su ne ba su yarda da su ba, ƙaryata su suke yi. Daga nan kuma ana tafiya an sau a ce yanzu a kamar shi a ce an yi sahau, sai su karyata wannan. To wanda bai sani ba sai ya tafi, eh haka ne fa, kamar wannan janabin mai girma ba za a ce an yi haka ba. To daga nan kuma sai a gangara, to waye kawo wannan abun? Sai a ce ai sahabbai ne. Shikenan sai a darawa sahabbai, kaga an halakar da mutum. To abin da ba su sani ba, wato shi wannan janabi na mai girma a gurinsa ake karantar da komai. Inda za su duba faɗin sallam amsa walam tuksar, ai ya sai jawabi ba mantawa ne ba, ina sani kuma ba rage sallah akai ba. Shi kuma an sani la yantiqu anil hawa ne, duk abin da ya faɗa daidai ne. Da ya rage sallar ko ya ƙara, ai ya faɗa ya ce ban manta ba fa. Kaga ashe ba manta waye ba, ana so ne dai a sunnanta, kamar yadda ya zo a cikin Muwaɗɗa, ko da dai hadisin bai tabbata ba dai, ai Imam Malik ya kawo shi. Yawa ina yin abu dan ni la'ansa au unasa la'a sunna. Da yawa ina manta abu ko a mantar da ni dan a sunnanta wannan abun. Shikenan ana yi ne don a koya al'umma. Yau inda bai haka ba, ya za a yi kasan in ka ƙara sallah ko in rage ya za ka yi? Sai dai ka rushe ta kuma ka kawo wata. To amma sai ake koya mana. Yawwa, ko abin da wasu daga cikin sufaye suka tafi suke cewa irin wannan shine abin da suke cewa wato shagaltuwarka da Ubangiji ya shagaltar da kai ga wani abin wanda shi ma na janibin Ubangiji ne. Yawwa, wanda daga cikin sai ana samun irin wannan ko? Yawwa, yanzu kamar magana sai na Umar da muka yi jiya, saboda a lokacin ana ƙoƙarin kafa musuluncin, yana cikin sallah ma saboda himma tunani ake ya za a murƙusa kafirci. Kaga yanzu wannan wani tunani ne yake yi akan Allah ya shigaltar da shi ga wani abin ga addini wanda duk daidai ne. Yanzu ko cikin halin tsoro ake, ai sallar an sai yadda aka ce a yi ta, sai a yi ta ma ana magana in ana cikin halin tsoro. To a wannan lokacin kuma sallar so ake a kafa sallar, saboda a lokacin ga kafare ko ina, himmarsa ya za addinin annabi ya ɗaukaka, wannan ya shagaltar da shi gabarin kuma har aka rabka noma a cikin sallah. Zancen sai na Umar da muka je ko, to kusan irin wannan ne, wasu sai ba su fahimta ba. Shi yasa yanzu da Allah yan uwa sai mun dinga kula da 'ya'yanmu da matanmu da wane ne, mu dinga binkitar imaninsu. Ba kawai mun saki yaranmu sun je makaranta suna da abokai, ga lokacin wayan nan su ta kunna waya suna jin maganganun malamai su ta ji, wanda daga nan a samu wani shedanin shikenan ya jefa wata magana a zuciyar yaro ko mata su maƙi wannan abin, ya wasa da imaninsu. To yadda shi ya ce lokaci-lokaci a dinga binkitar imanin yara. Yawa, bacin mun ba su karatu tukun bikitar imaninsu. Kaga nan shi haka yake mana, mun zauna a cikin gida sai ga sai ɗaya daga ba nake tanan ma ashe ga abin da yake nufi ko aka makalla sai ya mana zancen abubuwa wanda zai ƙara imani. Wani zubin ya ma tambaya ya ji me zaka ce, ashe duk dabara ake mana yana bikitar mu ya ji ya imanin mu muke, ya imani yake. To ya dace mu dinga yi wa yara in ka zauna da yaranka ko matanka ka dinga dan binkita su, ya kaza, ya sha'aninsa da ɗariƙa, ya sha'aninsa da riƙe ɗariƙa Shehu Tijjani, ya kaza, ya kaza, ya imaninsa da Allah da Annabi, duk irin wannan ana jijji.